Ya yi matsala.
Haka kaɗan daga cikin wani ɓangare na hira da muka yi da wato Muhammadu Buzu Ismail, ɗaya daga cikin jami'an ma'aikatar gidan gona reshen jihar Maradi, inda suka ba da shawarwari kan matakan da ya kamata ainihin manoma su ɗauka duba da canjin yanayi da ake fuskanta, tare da wato samun ambaliyar ruwa ko kuma a yawan ruwa ko kuma ƙarancin shi ko fari a lokacin damar, wanda haka zai ba su damar amfana da abin da suka noma a tsawon wato saukar ruwan saman na damanar da take tafe, idan Allah mai kowa mai komi ya kai mu. Yanzu kuma sai ku gyara zama domin sauraron sharhin jaridun mako wanda Nuhu Isaka ya tuna gidan radio da talabijin sarauniya Yamai. Yanzu kan zan barku da Madam Mati Hadiza a can ɓangaren na'urori domin ku saurari wannan shi sharhin jaridun mako. Da haka muka ƙarshen labaran namu, a yi sauraro lafiya, ma'asalam.
A masha Allah, kuraman jiragen yaƙi drone waɗanda ƙasar Nijar ta yi oda a ƙasar Turki sun iso gida Nijar lami lafiya garau-garau. Jaridar Le Monde d'Aujourd'hui ta ce alƙawalin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka ya cika, wato yau watanni 2 kenan bayan ziyarar da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya kai a ƙasar Turki. Sai gashi a ranar 20 zuwa 21 ga watan Mayu 2022 kuraman jiragen yaƙi drone ɗaya-ɗaya har guda shidda ƙirar Bayraktar TB2 suka sabka a babban hilin jirgin birnin Yamai. Jarida ta ce a cikin waɗansu mayan jirage ne na ƙasar Ukraine aka kawo waɗannan kuraman jiragen yaƙi drone na ƙasar Nijar. Jarida ta ce jiragen yaƙi ne namu na gida waɗanda sukan iya tashi su kwashe awoyi 6,000 a cikin wata ɗaya. Da kanshi ne ya tashi ya je har ƙasar Turki da manufar neman samarwa ƙasar Nijar isassu da wadatattun kayan. Gashi malam, sannu a hankali kwana tashi, jiragen yaƙin nan kurame turan da waɗannan da ake ta zance Turai akwai su, ana ta zance, mu ma ga su sun taho wallahi a Nijar. Allah na zancen kake so malam, ana zance kashi aiki malam. Waɗannan jiragen malam drone za su taimaka sosai ga wannan fafatuka ta yaƙi da 'yan ta'adda, wato ɗaya daga cikin mayan burrukan da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya sawa gaba domin a samu kwanciyar hankali mai ɗorewa a Nijar. A gaishe ku 'yan maza, a inji wani mawaƙi shi na ya faɗi. A gaishe ku sojojin ƙasar Nijar mazajen daga. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ƙara jaddada ba da goyon bayan shi ga sojojin ƙasar Nijar cewa su je su lalabo duk wani mugu, duk wani fitinannen ɗan ta'adda a kakkaɓe su. To biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ƙara baiwa sojojin ƙasar Nijar kin na yaƙi da 'yan tada zaune tsaye, musamman a cikin yankunan Tilaberi inda al'umma ke barin matsuguni don gudun haɗawa a cikin tarkon barazanar 'yan ta'adda, wato musamman ma a yankin Torodi, Gotai, Bolsi. Ofishin ministan tsaron ƙasa ya ba da a ranar 24 ga watan Mayu. Sanarwar ta ce a wani artaban gwabzawa da aka yi tsakanin sojoji mayaka na ƙasar Nijar da 'yan ta'adda tun daga ranar 16 ga watan Mayu, sojawa na gida Nijar mutum biyu suka samu raunuka, yayin da sojojin ƙasar Nijar kin suka bankare 'yan ta'adda 65, wato suka aika su lahira. Sojawan Nijar sun babbake motunan 'yan ta'adda 163. Sannan shirye-shirye na dabarun 'yan ta'adda guda 12 sojojin suka wace mahaɗa 'yan ta'adda ɗaya ɗaya har guda 11 sojawan suka wargaje. Jaridar ta ce dama abin da ake buƙata a nan shine na a samu a da za ta taimaka ma ayyukan noma yadda ta saba. Ta ce a yanzu dai ya rage wa sojojin ƙasar Nijar da su aikata irin wannan jan ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda, wato a cikin yankin Tera zuwa Dori. A nan ne malam akwai wuya a yi sati ɗaya baka ji ba an ce 'yan ta'adda sun hallaka wani mutum ko sun yanka wani mutum ba gaira ba sabai wanda bai ci bai sha ba. Ta ce yau malam ga wannan muhimmiyar anniya da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya ɗauka ta gina sansanin jiragen yaƙi marasa matuƙa drone a Tawa za ta taimakawa sosai wato ga ayyukan sa ido da zirga-zirga kai kawo a cikin waɗannan yankunan waɗanda ke fama da tashe-tashen hankula dare da rana. Yayin da shugaban gwamnatin ƙasar Jamus Olaf Scholz Ya kawo ta ziyarar aiki a nan gida Nijar a wannan mako. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce, kaga wannan maganar ta mai ragamar mulki da aka yi a nan gida Nijar daga zababben shugaban ƙasa zuwa wani zababben shugaban ƙasa a cikin tafarkin demokaradiyya, hakan ba ƙaramin halin jini bai shayo wa ƙasar Nijar. Ta ce malawa daman kasa akwai dangantaka tsakanin ƙasar Jamus da ƙasar Nijar ta yau da shekaru 61. A gurin taron manema labarai wanda shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da babban bakon suka jagoranta, batutuwa da dama ne aka taɓo. Shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya nuna godiya sosai zuwa ga Olaf Scholz akan wannan muhimmiyar ziyara da ya kawo a nan gida Nijar, wanda ya ce hakan babbar shaida ce wadda ke nuna cewa ba ila shakka tafarkin demokaradiyya ya shimfiɗu a nan gida Nijar, kuma ƙasar Jamus ta shaida. Batutuwan sha'anin tsaro, matsalar ƙarancin cimaka, tattalin ilimi, tattalin kiwon lahiyar al'umma da dai sauran buƙatu na wannan ƙasa ne aka taɓo a gurin taron manema labaran. Ta ce shugaban gwamnatin ƙasar Jamus ya yi amfani da wannan damar inda ya je a garin Tiliya, wato inda sojawan ƙasar Jamus suke baiwa sojojin ƙasar Nijar horo na yaƙi da 'yan ta'adda, yayin da a nan haka batutuwa da dama ne waɗanda suka hada da shirye-shiryen saka wutar lantarki a cikin waɗansu yankunan wannan ƙasar, tanadar al'ummar ƙasar Nijar ruwan sha masu tsafta da na tattalin kiwon lahiyar al'umma. Majalisar dokoki ta tattauna a kansu a wannan mako. To akan waɗannan batutuwa, ɗan majalisar dokoki Honorable Hamidu Changalla ya taɓo batun tallafin da gwamnati ta nema ga masu tallafi har sama da sefa miliyar 20 domin a bunƙasa ayyukan noma a Nijar. To ganin cewa an karkasa wannan tallafin zuwa ga jihohin wannan ƙasar, Honorable Hamidu Changalla ya ce shi kam ya yi mamakin ganin cewa ba a sa Doso da Maraɗi a cikin wannan kasan kuɗin ba, wato wanda ake neman samun biyan buƙatu don bunƙasa ayyukan noma. Ya ce to idan ana sa a samu ci gaba wanda ake neman samu, bai kamata ba a ce a maganar noma a cikin wannan ƙasa ta Nijar kuma a cikin wannan tallafin babu Maraɗi babu Doso. Honorable Changalla ya ce cikin Doso jihohi takwas ke da kwai, a cikin jihohi takwas jihohi shidda kamfai biyu suke yi na girbin cimaka, kuma a ce a waye sahiya ba su ciki. Honorable Changalla ya ce ya ma ya tuni da lokacin da shugaban ƙasa Bazoum Muhammad ya je yaƙin neman zaɓe, da ya je tsibirin Dogon Dutse, ya je Gaya zuwa Junju. Ya ce a lokacin shugaba Bazoum da ya ga hilayen noma ya yi mamakin ganin irin waɗannan maye-mayen filayen noma a cikin waɗannan yankunan. Har ma ya ce a lokacin shugaba Bazoum sai da ya ce ya wannan wurin kaɗai idan ya samu tallafi, wannan hilayen suka samu tallafin aikin noma, yau su kaɗai suna iya ci da al'ummar ƙasar Nijar idan dai aka tallafa musu. Honorable Changalla ya ce kuma a ce yanzu da aka samu wannan tallafin na bunƙasa ayyukan noma a Nijar, a ce waɗannan yankunan da ake zance kansu kuma ba su cikin wannan tallafi. Ya ce ya kamata a dubi wannan magana. Honorable Hamidu Changalla a ɓangare guda kuma ya shinshinawa shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da gwamnatin Nijar, wato dangane da batun saka wutar lantarki cikin garuruwa, ƙauyuka da tunga. Haka zalika Honorable Changalla ya kuma ƙara shinshinawa gwamnatin bayan samun wani tallafin na kuɗaɗe sefa miliyar 220 waɗanda ake da manufar saka su a fannin da ya shafi samarwa al'ummar ƙasar Nijar wadatattun ruwan sha masu tsafta. Musamman ma ya ce ganin irin yadda gwamnati ya saka ruwan Dalal Mauri mai tasowa daga Dogon Dutse, Tsibiri, Junju zuwa Gaya, wato a cikin wannan program na tsaftace ruwan sha domin biyan buƙatun al'umma a fannin da ya shafi harkar tattalin kiwon lahiyar al'umma. Wato a nan ma Honorable Deputy Hamid Changalla ya yi magana inda ya soma da yin godiya zuwa ga gwamnati akan wani ƙarin samun tallafi da aka yi domin kyautata rayuwar al'umma a ɓangaren tattalin kiwon lahiya. Honorable Hamid Changalla ya yi kira da fa a yi tuni da cewa jihar Jinju tana fama da tarin bukatu ba kaɗan ba, wato jihar Jinju wadda ta ƙumshi al'umma sama da 160,000, kuma a ce a garin Jinju babu hospital sai dai sai SCE. To a nan da Deputy Changalla ya kira ga shugaban ƙasa Bazoum Muhammad da gwamnati da a yi ƙoƙarin gina asibiti hospital a garin Jinju. Ya ce a Jinju ba su da gurin da ake dafa jini, sai an ɗauko jinin daga Jinju a je da so a dafa, in an ƙare a maida. Ya ce kuma kaman a maida jinin wani lokacin ɗan malati ya matsu, musamman ma ya ce ga damuna ganin irin matsalar hanyar zirga-zirgar motoci ta Jinju zuwa Doso akwai matsala. Hanyar Jinju zuwa Doso wadda ita ma a nan al'ummar garin Jinju tana zaman jira na ganin cewa a soma aikin nan na sabunta hanyar zirga-zirgar motoci RND. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nike muku fatan a wuni lafiya, sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.